Yace mutum ne ya tambaye ka canji, sai ka ce ban da shi, kuma sai ka da wallahi. Eh, wannan wallahi din duk yana cikin lagawul hadisi ne da aka saba magana da shi. Wallahi eh, wallahi a. Kuma cewa sai yana da shi, kana da canji? A'a, bani da shi, bani da shi. Akwai yiwuwar a ce ƙarya, amma al'adance galibi akwai akan duba urfin mutane a wannan gaba a maganganun su. Tayu ina da shi amma ba wanda zan iya baka ba, sai in ce ma babu wanda zan baka, babu kawai. Mutane suna amfani da wannan, akan yi wa mutane hanzari a irin wannan magana. Kana da canji? Ya duba shi ma iya canjin ne kawai, sai ya ce babu. Mun fahimta? Babu. To shikenan, a babu nan yana ma'anan ba za ka samu ba, yana nufin bare baka babu abu ba za ka samu abunsa ba, shine ma'anan magana. Kuma wannan ka ce babu shi yafi kusa da ka ce mai akwai baran baka ba. Mun fahimta? Dan in ka ce akwai baran baka ba, baka ga mai magana mai daɗi ba. Amma ko kana da shi kawai sai ka ce mai babu da ma'anar baraka bashi ba ne, amma zai ji ka mutunta shi, baka gaya masa bakar magana ba. Amma ka ce masa kai ina da canjin nan amma baran baka ba, kai don kana son kai gaskiya, to me zai faru tsakaninka da shi? Mun fahimci wannan magana. Haka idan ya ce babu da ma'anar watakila shi a nufinsa ba zai bayar ba, babu laifi a cikin insha Allah ta'ala. A al'adar mutane galibi inda wannan ya amfani ba laifi a kai. Mun fahimci wannan. In kuma akwai, kaga ba bukatan abun nan ba, sai ka bashi in kana ga akwai zaka iya taimaka mishi. Wallahu a'lam.